Wani ce, shin malam, ya halatta a yi addu'a cikin sallah da kuma yaren Hausa, ma'ana lokacin da mutum ya yi sujada? Eh, lalle kan ba a yin komai a cikin sallah sai da harshen Larabci. Komai za ka yi, ka yi da Larabci. Amma akwai mazhaban Malam Abu Hanifa da ita ake dogara. Duk wanda kaga yayi abu biyu, to ba da Malikiya ya dogara ba, da mazhaban Abu Hanifa ne. Malam Abu Hanifa inda ya fito ƙasashe ne duk ba na Laraba ba. Larabcin ma buga shi ake da kyar da kyar. So da haka sai ya zama shi yana da fatawa mai sauƙi akan waɗanda ba Larabawa ba, suna son su roƙi Allah a cikin sallah, su roƙi Allah da yarensu. Ranar Juma'a an tashi huɗu ba, a fassara wa mutane cikin harshen Hausa domin su ji me aka gaya musu da Larabci. Kada ya zama ana mutane wa'azi, kai limamin kana ta gumi kana karanto takarda, kai kaɗai ka san me kake karanta. Jama'a ba san me a jikin takarda ka, sun dai ga kana gumi kana juyawa, amma ba san me kake cewa ba. Shi yasa kaga Ahlus Sunna sun ɗauko fatawoyin nan na mazhabar Amala Abu Hanifa cewa a fassara huɗu ba zuwa Hausa, saboda mutane su fahimci saƙon da ake so. Kuma daga lokacin da aka fara yin huɗuba da Hausa, za ka ga a lokacin tasirin masallatan Juma'a ya fi fitowa. Tasirin masallatan Juma'a ya fito. Za ga ana gaggawa a je masallaci a ji saƙo, saboda ana fassara huɗubar, mutane suna gane akan me aka yi huɗuba. Wasu malaman za su yi huɗubar farko da Larabci, ta biyu sai su yi da Hausa. Wasu ma kawai in suka yi addu'a, suka yi salatin Annabi, gaba ɗaya huɗu ba ta duk da Hausa suke. Dama abin da ake so, Imam Malik ya ce a saka Larabci aƙalla huɗu ba an faɗa abu uku, to ragowar duka yi abin da kake so. Ka karanta aya, ka karanta hadisi, ka yi salati ga Annabi. In waɗannan suka zo da Larabci, to daga nan juya ka koma Hausa. Amma kawai ka yi inna alhamdulillah, ka ji ayoyin nan guda uku, ka yi salati ga Annabi, to sai ka ci gaba da huɗu baka da Hausa. Ba ka'ida ne sai ka yi ta farko dole da Larabci, sai ka yi ta biyu da Hausa ba. Za ka iya yin ta gaba ɗaya da Hausa, amma ka buɗe ta da ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma abin nan. Wasu ma da suka fahimci mutane sun fi gane ta Hausa, sai ka ga ta Larabcin ba a yi fa yi ta minti 5 ba. Dan dai a yi Larabcin kan a ce ba a yi da Larabcin ba, sai a yi da Larabcin minti 5, daga nan kuma sai a juye a samu kamar minti 20 a ta yi da Hausa. Da wasu Larabcin kawai ji suke suna gaji da kawai ana rawahul Bukhari wa Muslim. Na'am. Wani kuma sai ya ɗauka kamar wani nuna gwaninta ne, sai a je a ciko takarda, a juya ta, a cika, a juya, a cika, a juya, kuma duk sai an karance ta gaba ɗaya. Kuma ya je ya ɗauko wata balaga da wani nahawu da wani sarfu da wata gwaninta, ya ta zuba dai ana jinsa, shi kaɗai san me yake cewa. To shi mumbari ba gurin gwaninta ba ne, gurin shiryar da mutane ne. Ba gurin da zaka nuna ƙwarewarka ba, a'a, gurin da zaka nuna ƙwarewarka wajen isar da saƙon Allah, ba ƙwarewarka wajen Larabci da kuma shishige ba. Har sai ka ga an yi huɗu ba minti 50, kuma a sallah minti 5. Kaga surutun ya fi yawa, wanda za mu ji a nan gaba. Abdullahi dan Mas'ud ya ce an yi wani zamani a baya wanda ake huɗu ba kaɗan a yi sallah mai tsawo. Ce za a zo wani zamani za a dinga huɗu ba mai yawa, sallah kaɗan. Domin zo ko zamani in ka tsawaita sallah, wani ba zai ƙara zuwa masallacin ba. Amma an tsawaita huɗu ba, ba abin da ya shafe shi, tunda a zaune yake saurare yake. In ya ga dama sai ya ki zuwa sai an kusa ta da sallar, kai ka je ka sha huɗu baka kai kaɗai.